Wannan kuma shine darasinmu na 22 a jeren giyan darussa ɗin. Akwai darasin da muka neme shi muka rasa, ba mu ga odiyon shi ba ko ba mu ga bidiyonsa ba. Za mu bincika, idan kuskuren lamba ne to shi kenan ba matsala, sai a gyara lambobin. Idan kuma kuskuren darasi ne, kila mun samu matsala da na'urar ɗauka, to za mu buƙaci in liman ya zo mu samu wata rana da ba Alhamis ba, a ba mu rana guda ɗaya mu zo mu cike gurbin darasin da babu shi a baya, saboda wannan shine abin da mutum zai bari bayan rayuwarsa. Don an bar gibi kuma zai zamto wanda za su biyo baya su bi karatun an bar su a wani wurin na daban. Allah ya taimake mu. Bugun hannu na shafi na 60 ne, ina ga naku zai zama na 50 kenan, haka ne ko? Yawwa, za mu tashi a farkon babin wanda malama take magana akan gaba ta shida daga cikin abubuwan da ke kankare ma mutum zunubansa, shine almasa'ib wal amrad, musibu da kuma rashin lafiya. Allah kai mana tsari, wanda suke ciki kuma Allah ka fishe su. Kamar yadda muka faɗa, waɗannan ana kawo su don musulmi ya gane babu asara ne a cikin rayuwarsa. Idan mutum yana cikin ni'ima, godiya; in yana cikin jarabawa, haƙuri. To kar wanda aka jarabe shi ya rinka jin kamar ba a yi da shi. Shi yasa ake kawo waɗannan ayoyi da hadisai da maganganun sahabbai dan musulmi ya gane duk inda ta kwana, insha Allah zai samu rahamar Allah a watan wata rana. Allah kai mana gamdakatar. Malama ta ce za mu tashi a gabar da ta ce innal balaya min alamati iradatillahi bi abdihi alkhair. Lallai jarabawoyi suna daga cikin alamomi, idan sun samu mutum to suna daga cikin alamomin da ke nuna Allah yana nufin wannan bawan nashi da alkhairi. Ko a duniya sai an jaraba ka ake baka, ko yanzu ana zuwa za a fara siyasa, ce za a yi primary election, a barka ka wuce ba CDD ba sa daɗa mana, ko ba haka ba? Idan mutum na neman ofishi a Abuja, sai ya yi nursery, sai ya yi primary, sai ya yi secondary, sai ya ci WAEC, sai ya ci NECO, sai ya ci JAMB, sai ya wuce carry over, sai ya gama service, sannan sai kuma a shiga labor market. To idan duk duniya za a yi mata wannan maɗuɗin wahalan, dan mai aljannan da tafi duniya ba za a yi mata ba? Kun fahimta? Duk mai so ya tsira a duniya wahala yake yi dan ya samu hutu. To haka nan aljanna, sai dai bambancin su shine na duniya mutum duk iyakanta yana zubawa a ramin sama ne fita ta ramin ƙasa, ko ba shi kenan ba? Zubawa a rami ya fita a rami, ko kuma duk sha'awa, duk abin da ake sha'awa da iyaka mata ko ‘ya'ya kaza kaza, duk wani abu ne da zaka ga dabbobi ma suna tarayya a cikin wasu abubuwan da mu suna ci muna ci, suna sha muna sha, suna jima'i muna jima'i. To sai me? Bambancin shine a ga wannan dan aljanna ne, to kaga nan ne aka ci nasara. Allah kai mana gamdakatar. Malama ta ce faqad qala sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, magana ta ƙare kenan ko? Idza arada Allah bi 'abdihi alkhaira, idan Allah ya nufin bawansa da alkhairi. Kaga wannan kalman abdun fa ba irin bautan duniya bace. Idan Annabi sallallahu alaihi ya ce maka Abdullahi, ko kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce ya kira mutum da Abdullahi, to ƙarshen matsayi da Allah zai ba dan adam a doron ƙasa ke. In ka bi Qur'ani zaka ga duk inda ake kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani babban matsayi, kalman abdu ake amfani da shi. Sannan za a saukar da Alqur'ani, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, bai ce ala rasulihi ko ala nabiyihi ko ala, sai ce abdihi, maganan wahayi ake yi. Sanda aka ɗauke shi za a hau da shi sama, babban magana ne, saboda wannan hawa saman da shi sai da ta raba duniya gida biyu, wasu suka yi wuta, wasu suka je aljanna. Jarabawa ce mai ƙarfi da Allah zai ba da labari ce subhanallazi asra bi abdihi, kalman abdu yake amfani da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abun da yake so ka kira shi da shi a duniya kamar ka ce da shi Abdullahi wa rasuli. Duk duniya ka gama biyansa. Kuma wannan shine tantagaryen madaran tauhidi, saboda in ka kira shi Abdullahi ya nuna bai haɗa kansa da Allah ba. Allah ba haɗa kowa da shi. Qul huwallahu ahad. Allah bai da sa'a. Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Suna baka isa ka haɗa da shi ba. Hal ta'lamu lahu samiyya? An gane ko? To ƙarshen cinyewa shine ka kadaita Allah da bauta. Duk wanda ya samu wannan, ya tabbatar ma Allah da bauta, ya kore duk bauta ga wani Allah, to shi dan aljanna ne gwargwadon aikinsa. To Allah sallallahu alaihi wasallam yana so a ce masa Abdullahi, ma'ana ka tabbatar da cewa Allah shi kadai ne abun bauta. To duk da kuma an ce masa bawan Allah, sai kuma aka ce wa rasuluhu, jakada ne na Allah. Kasancewarsa bawan Allah ɗin kuma ya fi ƙarfin sauran mutane, shi jakadan Allah ne. Saboda haka matsayinsa ba matsayin Allah ba ne, amma a matsayin mutane babu kaman shi, babu kaman shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa ya cece mu duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya nufin bawansa da alkhairi, ajjala lahu al'uqubata fid dunya, sai gaggauta yi masa hukubarsa tun a duniya, a yi ta ta ƙare, in an je aljanna sai ya huta. Wa idza arada Allahu bi 'abdihi sharra, amma idan Allah ya nufin bawa da sharri, amsaka anhu bi dhanbihi, sai a kame shi, a kame barin yi masa azaba saboda zunubinsa, a kame jarabawar a ƙi masa saboda zunubinsa. Sai ka ji wani ya ce ai shi bai taɓa nema abu ya rasa ba, da matsala. Wannan kamala ce kuma ta Allah ne shi kaɗai. Wanda ya ce shi duk abin ne, eh
Wani ya ce mana shi
na'am.
Da ya daina neman mata sai daina samun kuɗi, kuma
La haula wala quwwata illa billah, inna hadha la huwa al-bala'ul mubin. Malam Ma'ruf ne yake cewa wani ya ce masa, ya ce musu da ya daina neman mata, ya daina zinace zinace, sai ya daina samun kuɗi. Da kuma ya dawo ya ci gaba da nema, sai ya ƙara samun kuɗi. Wannan ya ci nasara ne? Bai ci ba. Qur'ani ya ce la taghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Kai ba ma ita kamata in kawo ba, mu ma ƙyale na wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yumli lidh-dhalim, Allah yakan rinka yi ma azzalimi mai zunubi ta lala mai kamar sake, har sai tsammanin ya tsira, kawai shi ya fi kowa, kamar yadda yake faɗan nan ta buɗe mai. Ya ce hatta idan akhadhahu, idan Allah ya damƙe shi, lam yuflithu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam matsa yatsansa haka, ma'ana inna batsha rabbika la shadid. Suratul Zukhruf ta ce kafirai da kake gani, inda a ce dan kada muminai su yi gajen haƙuri, da duk sanda wani ya kafirci sai Allah ya saukar mai da gida gidan ne daga sama, an gina mai gida na zinariya na gold, har cokalin gidan da gold zai ci abinci. Allah ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim mene suqufan min fidda, hatta rufin gidan da zinari za a yi rufin. Da nuna duniyar ba bakin komai ba ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa duk wanda ke so ya gane matsayinsa a wurin Allah ya kalli biyayyarsa ga Allah. Gwargwadon yanda ka ga da'anka na yawa, gwargwadon kusancinka da Allah, gwargwadon zunubin mutum, gwargwadon yanda Allah ya ƙyale shi. Wanda ko Allah ya ƙyale shi ya halaka, wallahi ya halaka. To shi wanda yake wannan zinan wani irin zuciya gare shi, matacciya lalatacciya. Tunda baya tsoron Allah, a faɗa mishi wannan abin da yake jira za da 'ya'yan cikinsa ko da mahaifiyarsa, ya ya ji a ran shi. Yadda kake keɓewa da wannan da ba san darajar kansu ba, kake zubar da naka mutuncin, yana nan zuwa kan 'ya'yanka. Shikenan, sanda kake ka tuna 'yarka ma haka za a yi mata. Akwai mai hankali ba musulmi ba ko kafiri ne, akwai mai hankalin da zai ji wannan ya so ya faru da shi? Sai dan ya zama dabba. Dan mu mun taba samun wani shige a nan unguwar malam. A nan ni na cikin waɗanda aka tura suka je jan masa hankali. Yarsa ce irin fitsari, ya ce a ƙyale ta, ba zina ba ne kawai, in ta gama za ta yi hankali. Tun daga nan ce musu wannan amwatun ghairu ahya, ya riga ya mutu, ni dai ban san me zan ce ba kawai. Kuma wallahi sai da musiba ta saukan mai mala ya zama abin tausayi a duniya. Wallahi alazim, ba je ko ina ba. Allah ka kiyaye, Allah ka ji mara hankali ne kadai zai yadda da zunubi. To Allah ka tsare, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane ya gyara. Allah sallallahu alaihi ya ce hatta yuwafi bihi yawmal qiyama, har sai Allah ya haɗu da shi ran alqiyama.
Sai mutum ya ta fantamawa a duniya, yana jin daɗi, yana gani ya ci nasara. To ranar haɗuwa da Allah ko ba a gyarawa, ka ji matsala. Yanzu dan Allah wannan kaɗai, da a ce ba kiyama, kabari kaɗai za a tsaya, don Allah bai san mutum ya ba Allah ba, ya isa. Muhammad bin Usaimin, Malam Usaimin, idan Allah yana nufin bawansa da alkhairi yana gaggauta masa hukubansa a duniya, idan kuma yana nufin bawansa da sharri yakan kame gabarin yi masa hukuba har sai ya haɗu da Allah ranar alkiyama. Da ya zo sharhin hadisi ya ce al-insanu la yakhlu min khata'in wa ma'siya. Duk ɗan adam baya kuɓuta daga kuskure da saɓon Allah. Wani abun kuskure ne, wani abun saɓo ne, da ni da ku duk muna yi. Wa taqsirin fil wajib, da kuma takaitawa a cikin wajibai. Ga yanda Allah ke so ka yi baka kai ba. Kalla lamma yaqdi ma amara. Allah na so kai sallah, kar ka tuna duniya ko ɗaya, kai kuma ka yi kana sallah, wani ma notcoin yake tuna mala. Wallahi wani tadabburin shi duk a can ya latsa so nawa ne uku. Wani ma saban Allah yake tunani kuma a cikin sallah yana yiwa. Fa idza arada Allah bi 'abdihi khaira, idan Allah ya nufin bawansa da alkhairi, ajjalahu al'uqubata fi dunya, sai Allah ta'ala ya gaggauta yi masa hukuban wannan laifin ko kuskuren ko naƙasun da aka samu. Imma waɗannan kuma ka hukuban yakan zo ko dai bi malihi, a dukiyarsa, ko shi yasa Allah kakai mana jaraba wanda ba za mu iya ɗauka ba. Wani bawan Allah shi sunan shi Isa Abu Ƙaho, abokinsa ne ke faɗa muke magana daga Kano ne, an siyo shanu ne, mota ne fa. A ranan aka ba ya gama biyan kuɗinta, zai lodi, ya gama biya, ya siya, ya mallaka nashi. Abokan shi suka tare, aka yi mai murna, aka yi addu'a. Da za a loda shanun suka ce, kaga yanzu baka da kuɗi, gaba ɗaya kuɗin ka kaɗa ka sai motar nan, waɗannan tayoyin a sanin mu ba su da kyau, ka sa guda biyu shanun nan ka kawo abin da aka samu ka sai taya har ka gama. Ya ce hasada ake mishi kawai, an ga yayi sabuwar mota guda biyar zai sa. Aka yi, aka yi da ƙyar bawan Allah ne da aka sa guda huɗu. Suka ce wallahi shawarar mu kar ya wuce biyu, ga fa yanayi lokacin duk ba wannan gyaran titin haka ba mai kyau. Aka yi lodi, aka yi na bushasha, aka loda, aka kama hanya. Ana cikin hanya aka kira shi, me ya faru? Ai taya ta fashe, mota ta juya, ta kuma subhanallah ta kama da wuta. Ana kada ko ce a busa ƙaho kawai, wana daga za ta tashi alƙiyama. Abin da ban tausayi, amma taron aradi da kan ne Allah bai san irin wannan. Tun daga naka samun suna a busa ƙaho, daga baya da ya zo ya yi kuɗin kuma ya huta, amma sunan bai ɓace ba. To saboda haka ko dai a dukiya, Allah na yin jaraba a dukiya, Allah ka sausauta mana don tsarkin sunayenka. Au bi ahlihi, ko a iyalin mutum, ko ɗa ko mata ko makamantansu, mutum ya ga abin da ba shi ransa ya so ba, a ta samun jarabawoyi, ko rashin lafiya, ko kangarewa, ko kaza ko kaza. Haƙuri da baya nuna Allah baya son bawa. Au bi nafsihi, wani kuma ko a karan kansa. Malam, za ka haɗu da wani ya ce maka shekara na 5 ban taɓa yin wata ɗaya da lafiya lau ba. Za ka ga wani ka ce ka wani na jin daɗi. Mu haɗu da wani bawan Allah ce, malam, ka ga jama'a suna ta sha'awan kuɗin da nake da shi da sauransu. Na ce mishi abin sha'awa ne tunda kana ayyukan alkhairi. Ya ce to amma ni akwai na da zan samu a karɓi kuɗin da na so shi. Na ce menene shi? Sai ya buɗe pigeon hole ɗin motar, sai ya ce ban rayuwa ba magani. Ya ce magani a mota, magani a ofis, magani a gida, ban isa in yi awa guda ban sha magani ba malam. Haka ya nuna mun su. Ya ce har a aljihu na ka gani magani ne. Ce su jama'a suna ta kallon kuɗin ne, amma ni kuma lafiya nake nema. Jama'a kun gani? Da shi yasa in Allah ya maka ni'ima ka gode, ka gode, kar ka zama mai butulci. Wani na yana fatan ya zo inda kake, shi da zai samu abin da kake da shi da ya huta. Aw bi ahadin mimman yattasilu bihim, ko da wani wanda yake haɗuwa da su kaman abokai ko makwabta. Wani zai ta cutar da kai, amma ƙarshe kanshi za ta koma. Yace li anna uqubati, domin su uqubobi da ake ma mutum, ji Malam Usaimin, tukaffiru sayyi'at, suna kankare munanan ayyuka.
Fa idza ta'ajjalat al-uquba, dan haka idan uquba ta yi gaggawan zuwa, wa kaffara Allah biha 'anil abdi, kuma Allah ya kankare ma bawa zunubansa da ita ko da waɗannan zunuban, fa innahu yuwafi Allah, to wannan bawa zai haɗu da Allah a ranar alkiyama, wa laysa alaihi dhanbun, babu wani zunubi a tare da shi. Qad tahharathu masa'iba, tuni waɗannan musibu sun tsarkake shi, wal balaya, da jarabawoyi da ya shiga a rayuwa. Allah ka yafe ma wanda suke ciki, mun kuma Allah ka tsare mu. Innahu, malam sai ya ce kai ka sani fa, la yushaddadu ala al-insani mautihi, daga cikin jarabawoyin da ake ma mutum akwai wanda ma akan tsananta masa lokacin mutuwarsa. An gane ko? A libaqa'i sayyi'atin, saboda ya zamto wata mummunan wani mummunan aiki da yi au guda ɗaya, au sayyi'atai ne, ko mummunan aiki alaihi guda biyu wanda ya aikata su. Wani an zo mutuwarsa kawai sai kaga yana shan wahala wurin fitar rai. To duk wannan Allah na so ne ya kankare mai zunubai don kar su haɗu ya yi masa laifi. Shi ya sa ma a cikin shari'a daga cikin alaman da ake gane mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe shi ne a ga mutum ya mutu yana zufa a goshinsa. In ka wani musulmi da ya rasu zufa na ta ketowa a goshinsa, to ku kyautata masa zato cewa ɗan aljanna ne. Ina fata kun fahimta. Yana daga cikin alamomin da hadisi ya tabbatar cewa alama ce ta husnul khatima, alama ta kyakkyawan ƙarshe. To dai na iya wakila ko na abu da mutum ya yi ma Allah ɗaya ko biyu wanda sai an zo nan sai Allah ce ni ko yana jin kunyan haɗe da kai maka azaba, da aka bari a kankare ka yayin mutuwar ka, shikenan. Daga nan kuma sai mutum ya shiga cikin aminci. Ya Allah ka sauƙaƙe mana fitar ranmu. Hatta ya kharju min ad-dunya, ta yanda har mutum zai fita daga duniyar nan naqiyan, yana wankakke, min zunubi, daga zunubai. Wa hadhihi ni'ma, in ka ƙirga wannan a mahangan imani zaka gane cewa ni'ima ce. Li'anna azabad dunya, domin azaban da ke gidan duniya, ahwanu, shi yafi sauƙi da sausauci, min azabil akhirah, fiye da azaban lahira. Lahira narkewa ake fa malam, ai fata fata. Kuma kaga wutan ba ma irin wannan ba ne. Allah ka tsare mu. Wanda suka mutu da kuskure Allah ka yafe musu. Lakin sai dai idan arada Allah bi abdihi shar, idan Allah ya nufin bawa da sharri, amhala lahu, sai Allah ya masa mai sai ya masa jinkiri, wastadrajahu, kuma ya masa talala mai kaman sake, wa adarra alaihi ni'am, kuma Allah ya kwararo ni'imomi akan shi. Shine kaga maganar da muke yi malam Maruf ta fito a nan. In Allah bai san mutum sai ta buɗe mai hanyoyin da za su halaka shi, ya ta nutsewa a cikinsu. Wa dafa anhu niqam, kuma ya ɗauke cutarwa a tare da shi, hatta yabtira, har sai ya yi girman kai. Wal iyazu billah, malam Sami ya ce muna neman tsarin Allah daga shiga irin wannan hali. Wa yafrahu, har ka ga mutum yana farin ciki, farhan, wani irin shi a wurinsa farin ciki ne, amma mazmuman, farin ciki ne abin zargi a wurin shari'ar musulunci. Yanzu waye zai murna da yana saba Allah ana ba shi duniya? Kai ka san ta lalace malam, ta lalace. Bima an'ama Allahu bihi alaihi, kaga yana farin ciki irin farin ciki abin zargi a wurin shari'a saboda abin da Allah ya bashi na ni'ima. Wa hina idin, to wanda fa ya kasance haka irin wannan lokaci ne, yulaqi rabbahu, zai haɗu da ubangijinsa, wa huwa magmurun bi sayyi'atihi, alhali yana magmurun, halakakke, bi sayyi'atihi, ta hanyar munanan ayyukan da yi. Fa yu'aqibu biha fil akhirah, sai zamto an masa hukuba a gidan lahira. Yana cikin Sharhu Riyadus Salihin, mujalladi na 1, shafi na 258. Malama ta ce wa'alam, ka sani ya kai dan uwa musulmi, anna man talammaha thawaba hana alaihi albala. Anna lallai man talammaha thawab, duk mutum wanda sakamako ne kawai yake kallo, duk mutumin da kawai mai Allah zai bashi yake kallo a ranar alkiyama, zaka tada cewa hana alaihi albala, bala'o'i na jaraba suna masa sauƙi, saboda ya riga ya san Allah ba zai haka ba tare da hikima ba, kuma ya san ƙarshen sakamakonsa zai yi kyau insha Allah. To shi yasa mutum yana cikin jarabawa ta talauci ko ta rashin lafiya ko makamancin wannan, idan ya zamto cewan Ladan yake kallo, to kawai za ka ga yana jurewa, ba dan ran shi bai so ba, ba dan bai jin zafin abin da ke faruwa da shi ba, ba don cewa inda za a ba shi zaɓi ba zai zaɓi ya shiga wahala ba, amma dai tun da ta riga ta faru kuma ya san ba zai iya cire kansa ba, kuma Allah ne ya kaddara, to sai ka ga yana ƙoƙarin cire ma kansa damuwa daidai gwargwado iyayen da zai iya. Allah ka taimake mu. Wa qad istash'ara zalika salafuna salih, haƙiƙa magabatan mu na ƙwarai sun rinka jin haka, wannan cewa in suka tuna sakamako sukan samu sauƙin jarabawa din. Faqad warada anna Ibrahim al-Muqri, lallai an ya zo daga lallai cewa Ibrahim al-Muqri lamma rafasathu menene baglatuhu ko a yayin da alfadarinsa ta harbe shi, kasarat rijlahu, sai ta karya masa kafa. Mun sa alfadari, wannan dabban shi ba doki ba, shi ba jaki ba, bai kai doki girma ba, kuma ya fi jaki zafin nama. Zebra dai shi ne black and white ɗin nan ko? To amma ta za a iya cewa zebra ɗin, tunda ina ga akwai mai kai black and white da akwai mai baki gaba ɗayansu. To wannan irin wannan dabban dai, a yayin da wannan magabaci ta harbe su, wannan dabba ta harbe shi ta karya masa kafa, qala, sai ce li sahbihi, ga abokinsa da suke tare, ya ce laula masa'ibar duniya, in dan baicin jarabawoyin duniya da suke samun mu, wanda ɗaya daga cikinsu shine wannan harbin da dabban nan ta ji mun ciwo, qadimna ala Allahi mafalisa, da mun koma, da mun fuskanci Allah muna matsayin wanda aka yi musu fallasa, ma'ana da zunubanmu ba abin da zai kankare su. Kun fahimta? Waɗannan alhalin musibin duniya duk su suke cinyewa. Me yake nufi da magana? Shine wannan halin da ya shiga yana fatan Allah ya kankare mai zunubansa sanadiyarsa. Ina fata mun fahimta. Yana cikin Shabul Iman kamar yadda malama ta kawo ƙasa. Sannan ta ƙara cewa qala Qais bin Ubbad, Qais bin Ubbad ya ce sa'atul waj'u, lokutan da muke samun kanmu cikin rashin lafiya a cikin rayuwarmu, to sai sa'atul khataya, muna ƙirga cikin lokutan ne da suke kankare zunubanmu. Ma'ana in ka san wani wanda ke jinya na rashin lafiya, kowane irin rashin lafiya ne, to iya gwargwado yadda jinyar ne ya zauna a jikinka, ka rinka sa ma ranka iya yanda Allah ya kankare zunubanka sai ran da ka warke. Jama'a kun fahimta? Shine abin da suke nufi a nan. Shine sai malama ta kawo baiti mai ban sha'awa, ta ce fa kullu musibatin azumat wa jallat takhiffu idza rajawta laha thawaba. Fa kullu musibatin, duk wata musiba, azumat wa jallat, wanda ta girmama ta buwaya, takhiffu, takan yi sauƙi. Duk girman musiba da yadda ta kai ta kawo, takan yi sauƙi idan rajauta laha thawaban, idan kai fatan samun lada a cikinta. In ka tuna Allah zai baka lada, kakan ji sausauci a matsayinka na mumini. Shine sai malama gaba ta gaba ta ce wa min tamami rahmatullahi wa ilmihi wa hikmatihi, kuma daga cikin cikar rahamar Allah da ilimin Allah da hikimar Allah, annahu yasuqu ila abdihi albala, Allah kan kwararo ya koro ba ya gangaro ya gargado ma bawarsa da jarabawa, li yuhadhibahu, ba dan bai san shi ba, sai dan ya mene, ya wanke shi, ya tsaftace shi, wa yumahhisahu, kuma Allah ya tankaɗe shi, ya zamto asalin mai amfani ne zai saura a tare da shi, ba mara kyau ba. Wa yukaffiru dhunubahu, kuma Allah ya kankare zunubansa. Wa yarfa'u darajatuhu, kuma Allah ya mene, ya ɗaukaka darajarsa. Wa yazidu hasanatihi, kuma Allah ya ƙara masa kyawawansa, ladansa ya yawaita. Fa huwa subhanahu alam bi maslahatihi, alhalin Allah shine mafi sani da abin da yake gyattuwa ga bawa. Jama'a kun fahimci abin da take nufi? Idan Allah ya kawo mutum jarabawa, abu uku ne zai tunani. Na farko, Allah na nufinsa da rahama, kuma Allah ya san da cewa kana cikin jarabawa. Na uku kuma shine akwai hikima, ba haka nan ne Allah ya maka haka ba, ba dan bai san ka ba ne, akwai inda yake so ya kai ka. Jama'a kun gane? Duk da gaba za ta kawo su gaɓoɓi masu ban sha'awa, ba sai mun tsawaita a nan ba. To shine sai ta kawo baitan nan take cewa wa qad dhahabta wa qad hazzabtaka al hadithatu wa innama Safa dhahab wal ibriz qablaka bisabak. Tace haƙiƙa abubuwa na musibin zamani da suke faruwa, in ka duba za ka ga su ne abin da suke tsarkake ka, suke wanke ka, kuma ba kanka farau ba. Wa innama safa dhahab, ana tsarkake, ana wanke a mai sunan shi zinariya ne da azurfa ko gwal, da wuta ake wanke shi. Ta ce wannan ya riga ya faru tun kafin yau. Gasuwa ya faru? Ta ce ƙablaka bisabab, ai waɗanda suka gabace ka na muminai an jarabe su da jarabawa, kuma sai Allah ya tsarkake su wato da irin wuta na wanda yake mai ƙunan gaske. Me abin nufi? Magabata da yawa sun shiga jarabawa, amma jarabawan da ya zama musu ɗaukaka. In kana so ka gane gaskiyar magana, sai kalli sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Ammar ibn Yasir, ko sahabin da aka rinka ƙona shi da wuta har sai da kitsan jikin shi ya rinka kashe wutan da aka ɗaura shi a kai. Ban jin amma wani haka ba. Ga Ammara, Ummu Ammara, Nusaiba, mace ce, ita ta je yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi a matsayin nurse ce, a matsayin wanda an ji masabai ciwo sai su sa masabai toka a rashin lafiyar su, kaza su kaza, a koma fagen daga. Kaga su ba matan Indomie generation ba. Kun fahimta? Mazaje ne irin mu, irin matan mu, su ma irin su irin matan su. Shine haka Nusaiba ta tsawo ta ce muna cikin aikin jinyar marasa lafiyar sahabbai ɗin nan, an jiya mutum ciwo mai masa magani, kawai sai na ga yaƙi ya ɓarke, abu ya tsanani, an kashe sahabbai da yawa, an tunkara annabi sallallahu alaihi wasallam kashe shi. Mace ce ba, ta ce ina, ai billahi allazi ba dai muna raye ba. Kawai sai ta zari takobi ta shiga fagen daga. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da bala'i ya bala'i aka kai fagen da idan na ji an kawo duka ta dama na, na juya da nufin tarewa, ce sai tadda Nusaiba ta tara dukan ta kai hari. Ya ce in ne hagu Nusaiba nake gani, in na matsa gaba sai in ga ta riga ta tare, ba ta yadda a cin mun ba. Ƙarshe haka aka datsa wani gefen hannunta ya fita. Haka aka dawo yaƙin, bata mutu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairi mai tarin yawa game da ita. Sahabbai suke ba ta namban girma lamba ɗaya, musamman Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kuma da aka dawo yaƙin, hannunta inda aka datsa, sai Allah ya nuna wani aya wanda har ta mutu haka abin yake. Duk rashin lafiyar mutum ta shafe shi da wurin sai ya warke. Ajil bushral mu'min. Wallahi ko a wannan zamanin Allah zai iya haka, ba wani abu ne ba ko ba, sai dan bai so yayi ba. Fa'alul lima yurid. Sayyidina Abubakar sai yana zaune sai ya ce wai me labarin Nusaiba, abinci ko bayanin ta, karfa matan nan ta shiga wani yanayi Allah ya kama mu. Kajin da ake tsare muminai ko? Ƙarshe ta koma gefen Madina bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine dai ta ga sayyidina Abubakar ya turo, ya turo, ya tace kai ku neman mun gida a cikin Madina in dawo dan hankalin shi ya kwanta. Ta tsufa ma lokaci. Da ta dawo ta ce mishi dan Allah ka je ka ji da mulkin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka daina tambaya game da ni, gani a kusa ina lafiya, ba sai ka tada hankalinka ba. Tsakani da Allah za ta so a ce an sare mata hannu? Ba za ta so ba. Amma kuma ta ci riba ko bata ci ba? Ta gama, ta gama. To kar ka rinka auna wahalan abu, ka rinka auna yardan Allah a cikinsa. Shine kawai. In ka ce za ka auna wahala, ko daga gidanka ba za ka fito ba ba wala ba ka fito ba. Daga gidan kuma ba za ka gwada fita ba, saboda wahala kam sai na sai dai a ci cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Amma kana fita wani zai bata ma rai, wani zai cuce ka, wani zai kaza, kowa wani ma jira yake ka fito ya cutar da kai. Haka mutane suke. To Allah kai mana tsari. Ina ne? Shine sai a gaba malama ta ce almasaibu tukaffiru dhunub, ko daga cikin fa'idoji musibu suna kankare zunubai. Wal ihtisab, idan kuma Jarabawa ta samu mutum, yayi abin da ake ce mal ihtisab, ya nemi ladansa wurin Allah. Abin ya faru, maimakon mutum ya bazama wurin bokaye, maimakon mutum ya koma zafi a nan. Ta ce ƙalar Sheikh Muhammad ibn Uthaymin, Allah ji kan malam da rahama, na kan so in ji an kawo maganar shi. Malam Uthaymin ce fa idza usibta bi musibatin, idan aka jarabe ka da wata jarabawa ta musiba, fala tazunnu, kada ka rinka tsammani a ranka cewa anna hadha ham, cewa wannan damuwar da ka samu kanka a ciki, allazi ya'tika, wanda yake zuwan maka, aw hadha alamu, ko wannan radadin da kake ji a ranka ko a jikinka, allazi ya'tika, wanda yake zuwa ya same ka haka nan, kakkai tsammani, walau kana shaukatan, ko da ko kaya ce ka taka ko ta soke ka, la tadhunnu, kar ka taba tsammani a ranka cewa annahu yadhhabu suda, cewa wai zai tafi haka nan ba tare da lada a wurin Allah ba. Ɗanka ma baka mishi haka, ballantana Allah da ya halicci halittarsa. Allah yana da rahama, Allah yana son bayinsa masu tauhidi, masu kaɗaita shi. To in ka san kana cikin su, kawai kai haƙuri, lokaci ne malam, nasara za ta zo insha Allah. Bal kun fahimta? Yasa da Allah ya maganar ran sai kara aljanna, saboda ka gane abu ta aljanna ta fi ranka muhimmanci, ta fi shi daraja. In aka baka aljanna an daraja ranka ne. Inna Allah shara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. In kana da dukiya ka ciyar domin Allah, aljanna. In kai fafutukan taimakon addinin Allah, aljanna. Allah ce duk wanda ya wannan zan bashi aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Malam ce satahuttu anka dhunub, ka sani bayan an musanya maka da alkhairi, za kuma a shafe zunubai gabarinka, ya zanto baka da su. Kama ta hutu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take zubar da busassun ganyayyakinta, kuma ka san ba za su ƙara komawa jikinta ba. Ina ga ganye ya bushe daga bishiya ya faɗi, akwai ran da zai dawo ci gaba da rayuwa? Babu shi. Ma'ana zunuban su ma in sun tafi ba ƙara tuntuɓan ka game da su. Wa hadha min ni'matillah, wannan ko shakka babu yana daga cikin ni'imar Allah, in ji malam. Allah mun gode ma. Wa idza zada al-insanu ala dhalika as-sabr, idan mutum ya ƙara haƙuri akan ga jarabawan ta faru, sai ya ƙara da haƙuri, haƙurin nan nashi ya haifar masa al-ihtisab. A cikin haƙurin kuma akwai neman lada, ai abin nufi ihtisabul ajr, kana kyautata ma Allah zaton zai biya ka, zai baka lada. Kana lahu hadha al-ajru, to wallahi mutum zai samu wannan ladan kuwa a wurin Allah. Fal masaibu, domin su musibu da kake gani, takunu ala wajhaini, suna faruwa ne a fuskoki guda biyu. In kaga jarabawa ta faru, to sukan zo ta hanyar fuskoki guda biyu. Taratan, wani lokacin, idza usiba al-insanu, idan aka jarabi mutum, tadhakkara al-ajr, yakan tuna ladan da za a bashi, wahtasaba, kuma ya nemi ladansa wurin Allah, fi wahtasaba hadhihi al-musiba, kuma ya nemi ladan wannan musiban da ya auka ala Allah, a wurin Allah. Yakan nemi Allah ya bashi ladan wannan abun da ya same shi. Fa yakunu fiha fa'idatani, idan mutum yayi haka sai ya zamto yana da wasu amfani guda biyu da zai samu. Amfani na farko, takfiruz zunub, Allah zai kankare ma mutum zunubansa. Jama'a kun ji na ɗaya? Wannan kadin aka yi maka kaci nasara, saboda lahira alhasanatu was sayyi'at ne suke aiki. In an je lahira ba a maganan ina ka fito, kwalinka nawa, nerorinka nawa, waye babanka, la. Me za a tambaya? Me ka zo da shi? Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Me ka zo da shi na alkhairi? Me kai jinkiri baka yi ba, ko ina sharri? Yanzu dan Allah wannan lokacin sai mu zuce yanzu ce ma Allah yana neman mata, yana tunanin za a wanye lafiya. Ina malam, iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne fa Allah ya ce da su wa qarna fi buyutikum, ku zauna a gidajenku, wala tabarranna tabarrujal jahiliyyatil ula. In za ku fita, kar ku fita da tsaraici da ado da kwalliya. Waɗannan fa matan annabin Allah ake faɗa ma wannan. Kai ke yar wace ce? Waye babanki? Waye mijinki? Da har kika fi ƙarfin wannan dokan, ke wace ce? Allah ce ya nisa annabi lastunna ka ahadun minan nisa. Darajar ku ba ɗaya ke da sauran mata ba.
Ba wata mace da ta isa ta kai kimar ku a ban ƙasa, amma ku rufe jikinku ku zauna. Har sai an muke magana ke yar bana bakwai nawa kike, wai kin isa? Karki a ki ku yi haƙuri ku yin, amma fan ba ku yi ba wallahi da matsala. Ya ku mata, wallahi da matsala. Eh, ba kar ku yi ba, ku ji tsoron Allah ku yi, shine abin da Allah ya ce mu faɗa muku. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sinfani min ahli an-nar lam arahuma qat. Akwai siffofin wasu mata, siffofin wasu mutane biyu da za su zo, ni ban taɓa ganin su ba sai bayan bana nan za su zo. Amma min ahlin nari, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa muku ƴan wuta ne su ragas. Na farkon su ya ce unasun, wasu mutane ne maza ne su, za su rinka dukan mutane da wani abu kamar bindin raƙumi akan zalunci. Malamai suka bi hadisin da duk iya sharhi, suka ce duk wanda zai iya ɗaga wani abu mai cutarwa, kama daga itace, bindiga, wuƙa, duk wani abu da za ka daki mutum ya zubar masa da jini ko ya salwantar masa da rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malamai suka ce ya shiga wannan hadisin. Kaga bandit suna ciki, armed robbers suna ciki, wasu malamai suka ce hatta dogaran sarki masu fushi da fushin wani suna ciki, eh, da sojoji azzalumai da 'yan sanda azzalumai duk suna ciki. Wallahi suna ciki, wallahi al'azim suna ciki. Haka hadisin ya zo, kuma dole haka za a amshe shi. Eh, annabi ya faɗa, kuma ko za ka kashe mun wasai mun faɗa. Eh sarki, na kana mazurai ne ai, ina karanta hadisi ya kai ishe da kallo. Yawwa sarkaji, to muna tare. Jama'a kun ji na farko su ne mazaji, sai ce wa nisa'un, sai kuma wasu mata da za su zo bayan na tafi. Kasiyatun, a lissafinsu kaya suka sa, ariyatun, amma a wurin Allah tsirara mala'iku ke hukunta su. Ma'ilatun, sun karkace ga barin shari'a na, ni annabi na ce su suturta ba su suturta ba. Mumilatun, kuma suna yanga suna takawa ɗaiɗai don su ɗauki hankali. Ru'usuhunna, idan kaga kansu, ka asmatul bukht alma'ila, kaman sun fakin ɗin gashin su kaman tozan raƙumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulna aljanna, waɗannan matan ba za su taɓa shiga aljanna ba, ni annabi nake faɗa muku. Wala yajidna rihaha, ba ma za su ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, alhalin ana jin ƙanshin aljanna tafiyan kaza da kaza. Malaman hadisi suka fassara kaza da kaza da wasu hadisai na nufin shekara 500. Idza ra'aytumuhun, annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kun ga irin waɗannan matan, fal'inuhunna, saƙo na gare su shine ku tsine musu albarka. Fa innahunna mal'unat, domin ko ku ba ku tsine musu ba, Allah ya wakilta mala'iku suna tsine musu. Jama'a kun ji? Hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito. Yanzu abu biyu ya rage. Ko dai a je a leƙa hadisin nan a zo a ce ƙarya Umar Shehu Zare yake, annabi bai faɗa ba, to daga ranar ku ɗauke ni maƙaryaci. Ko kuma a je a leƙa hadisin nan za a ga tabbas yanda na faɗa annabi ya faɗa, ya rage kai da Ubangijinka. Shikenan, mu mun gama, wallahi mu mun gama. In dai ya inganta to ku da Ubangijinku. Kuma ina rantsuwa da Ubangiji mai ɗakin nan, hadisin ya inganta. In kuma ka ce bai inganta ba, ka kawo abin da ya sa bai inganta ba. Yana na Sahihu Muslim. An ji a jiki ko? To aljanna ba wasa ba ne. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Duk wanda gani a aljanna sai dai saba masarran shi. Wasu matan ma iyayensu ke ziga su su yi wannan. Eh, mun karantar da ɗaliban da wallahi har suka yi aure ba mu san fuskokinsu ba. Eh, to ba masu intanet ɗin nan da waye lokacin. Sun kai kusan su 10, dukkan su niƙabi suke sawa, guda ɗaya ce ba ta sawa. Ta ce mana mahaifiyarta ce ta ce in ta rufe fuska wa zai ganta ya aure ta.
Muka gaya ma mahaifiyar, muka ce mu mun san tarihin sahabbai da 'ya'yansu, ba mu ji wanda ce kwantai ba wallahi. Wallahi ba su kwantai ba malam. Ha ba wani ko bai so ba sai Allah ya kawo miki shi ba. Ko bai so sai Allah wallahi. Malam, ka kiyaye ne don Allah fa. Ka kiyaya. Ka kiyaya. To shine.
Malam, da nake duba
Allah kuna ta mun dariya ne. Na'am.
duba a nan akwai wata mai sa niƙabi ne fata.
Shine yawwa.
Masu fita ta rana.
Shikenan. To ai ma baka sani ba malam Ma'ruf. Ai zan gaya maka ƙarshen maganan ne. Ina so in gaya muku waɗannan ɗaliban namu sai da wasu suka haifi ‘ya'ya uku, wasu har huɗu, sannan ita ta samu miji, duk sun riga ta aure sun da haihuwa. Wallahi ni sai da ta turo min sako ta ce, "Malam, iyayena suka tauye ni," haka ta ce. "Yanda na so in bi Allah ba su bar ni ba, yanzu duk cikinsu hatta kuma digirin da ake magana sun zo sun riga ta gama." Ta ce sun riga na addini, sun riga na a rayuwar. Na ce a'a, ki daina ɗora ma iyayenki laifi, saboda ba daɗi ka zuga ɗa akan iyayensa. Duk da abin da ta faɗa gaske ne. Na ce mata kawai ki haƙuri, lokacin ki ne Allah bai kaddara ba, su ma kar ki ji zafi, Allah zai baki mai albarka. Kawai ki haƙuri, amma ke karki ma 'ya'yanki haka. Ta ce ta gode.
Malam, ta yi ta iya kin magana tun da biya ce ta wajen Ubangiji.
Ta wajen to ai in ta ki bayan da ta iya ne baba, amma gaskiya ne magananka, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kun gane maganan shi ko? Maganan shi gaskiya ne, wallahi haka ne. To Allah ya ba mu mafita ya Allah. Amma dai a rinka dubawa jama'a, babba abin da za ku sani shine Allah fa bai halicce mu da wasa ba. Duk inda za ka yi wasa kar ya shiga babin ibada. Da an ce wannan haƙƙin Allah ne, malam, yi da gaske. Allah ce wallazina jahadu fina. In ana maganan Allah ya ce to kar ma kawai kai zero din mind ɗinka, inda Allah ya ce abin nan za ka bi, Allah ya ba mu sa'a. Kuma abin da ke da daɗi wallahi, din ne bin Allah shi ke da cikakken security a kowane ɓangare na rayuwa. A kowane ɓangare na rayuwa, in ne kana son da ke da security 100%, to ka sami mai bin Allah. Dan ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Kai dai zama mumini malam, kana zama mumini ka gama naka. Tsoron ya za a yi, me za a yi, a'a, biyadillah, wannan yana wurin Allah, yana wurin Allah. Samina wa ta'ana, Allah mun ji, Allah mun bi, Allah kai haƙuri da mu. Kawai ga mu nan, Allah share mana hanya, kai haƙuri da mu, ka amshe mu. Allah ka shirye da wannan al'umma ya rabbal alamin. To kuma je ina ga kamar na cinye lokacin ma fa ko? Sura minti 10 ko? To ina ne? Kun ji na farko kenan. Malam ya ce musiba yana zuwa ta fuska biyu, jarabawa. Wani lokaci akan jarabi mutum sai ya tuna lada, ya nemi lada a wurin Allah na kawai wannan musiban, sai a wurin Allah ko sai zamto yana da fa'ida biyu. Na farko an kankare mai zunubai, na biyu kuma an ƙara masa da lada. Wataratan, wani lokaci ko musiba ta kan zo, yaghfulu an hadha, mutum yakan gafala ga wannan tunanin na cewa a wurin Allah kankaran zunubai ne kuma ana neman lada. Fa yadiqu sadruhu, sai ya zamto kirjinsa yayi kunci, sai mutum ya ji kaman ma shine zaka je wanda ba musulmi ka ji mutum ya hangin din kansa. So nawa ake samu mutum ya je hangin din kansa dan me? Ga sujada? A ba dalili malam, ba dalilin da zai saka kwana da bakin ciki alhalin akwai sallan dare, babu. Eh wallahi duk bala'in da ya runtsi kan shi ƙarshen yanda ka dukan nan ba za ka tashi da shi ba malam. Ka taba ganin shugaban ƙasa ka fita da talauci kuma ya yarda da kai? To sai Allah ne zaka je fadan shi kai tunanin zaka dawo babu? Ba a haka, ba a haka. Kawai in kana cin haram dena. Shi ke hana sha addu'a sarki. Kyale haram, koma wurin Allah ka sha mamaki. Duk in ka ga abu ya tsanani, koma wurin Allah, koma wurin Allah. Bangaren da ya shafi naka kai iyayenka, na Allah ka bar ma Allah, kuma zaka ga aikin Allah. Allah ka nuna mana ikonka cikin rahama da ɗaukaka. Waye shi ne wannan sai ya ce wa yakfulu an niyyatul ihtisab, sai mutum ya gafale kasa tuna cewa lada ake nema a wurin Allah da wannan jarabawa, wal ajri ala Allah, kuma ya kasa ya gafala ga neman ladan da ke wurin Allah. Fa yakunu zalika takfiran li sayyi'atihi, amma tare da haka din fa sai ya zamto wannan musibar za kankare mai zunubai da ita. Bambancin shi da na farko ba ƙara mishi da lada ba, amma duk da ya ji wannan kuncin bai tuna ya nemi lada da shi ba, samuwar wannan jarabawan kaɗai a rayuwarsa za ta kankare mai zunubai, in ji malam.
Amma ƙarin lada, tunda bai tuna Allah ba, bai nemi lada gun Allah ba, sai ya zamto babu ƙarin lada, amma zunubi an kankare. Ta ji wani gata na musulmi. Allah mun gode. Sai malama ta ce wa idza waqa lil abdi musibatun, dan haka idan musiba ta faru ga bawa, falyatadhakkar. Kun ga wani star da ta yi ko? Ga can a ƙasa, ba za mu dawo kan shi ba sai mun je ƙarshen babin, in ba ka ba za a fahimta da kyau ba. Falyatadhakkar, duk sanda wata musiba ta samu bawa, to bawan nan ya tuna cewa annallaha, lalle Allah madaukakin sarki da ya ɗora masa wannan jarabawa, na farko rahimun, mai jin kai ne. Allah mai jin kai ne. Wani irin jin kai? Ta ce arhamu min al'ummi bi waladiha, irin jin kan da yafi ƙarfin jin kan da mahaifiya take maɗanta. Kun ba ka al'abu a nan ba, dan baba yana bulala in ta kuri ko, amma uwa fa ƙalla ma ka ga ta bugu ko za ta yi bai kai nashi galibi. To amma irin jin kan ita ta fi ji saboda cikin ta ya kwanta kaza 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 da sauransu. To duk sanda mutum ya kanshi a cikin jarabawa ya tuna Allah yana da rahama. A nan me zai zo a ran mumini? Shine ya san kawai Allah zai kawo sauƙi ta wata hanya. Tunda ne mai rahama ne, to kana jiran sauƙi ne kawai. Na biyu, alimun, duk wanda ya shiga jarabawa tuna cewa Allah masani ne bi ahwali ibadihi, da halin da bayinsa suke ciki. Allah ya sani, Allah kaza, Allah kaza. Kuma kaga wannan imanin wallahi yana da kyau. Na ga wani dattijo, bidiyon wani dattijo da ya zo gaishe da wata dattijo ba ta da lafiya, wasu kuda sun gani ko, yana zaune ya ce mata, "Hajiya, eh, ai ban faɗa miki ba ne ka ai mun tsiya." Ya ce ciwo a ciwo bai da daɗi. Ya ce ya kwanta ɗaki rashin lafiya, sun huɗu ne a lissafin shi yadda ya bayani. Ya ce wancan ya mutu, wancan na kusa da shi shi ma ya mutu, wannan na kusa da ni yarinyar tana ɗaga hannun kawai sai ta ce ba la, shi ma ya rasu. Sai ce ma yar shi Ramatu, ta ce ta tara kayan mu tafi. Ta ce ba sallame ne, ce dan kaza kazan ki tsaya a sallame ki, ni na tafi. Ya ce hajiya an ɗauke ukun nan, ni kaɗai ne a ɗakin, waye saura? Tsammanin shi mutuwan kamar corona ne ko? Aina ma takunu idrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Baba ka gode ma Allah kawai tunda kana da tauhidi, ka ci gaba da sallah. Eh, la sarki, Allah ya ƙara lafiya. Hakimun, Allah mai hikima ne, ma'ana fi ma yaqdihi wa yaqdiruhu ko a cikin abin da yake zartaswa kuma yake kaddarawa, akwai hikima a ciki. Yana da rahama, yana sane kuma da hikima. Don haka kai naka haƙuri ne da neman lada. Wa yastahdiru qawluhu ta'ala, haka nan duk wanda ya shiga jarabawa ya rinka halartowa a cikin ransa faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa asa an takrahu shay'a, so dai kuma kukan so wani abu, kukan ki wani abu, wa huwa khairun lakum, amma wannan abun sai zama alkhairi a gare ku. Allah ka musanya mana mu ma. Wa asa an tuhibbu shay'a, kuma so da yawa kukan so wani abu, wa huwa sharrun lakum, alhalin sharri ne a gare ku, bai da wani amfani. Allah ka tsare mu. Wallahu ya'lam, Allah yana sani, wa antum la ta'lamun, ku ko ba ku sani. To daga nan ina ne gaba? Yatma'innu qalbuhu ko idan mutum ya halarto wannan, ku je shafi na gaba ne, wannan kasan darasi na gaba za mu yi shi, zai ba da wani babin ne mai zaman kansa. Yatma'innu qalbuhu, idan mutum ya halarto wannan a cikin ransa zai ji natsuwar zuci. Shine zaka ga mutum zai rasu amma kaga yana murmushi mala. Eh, Imamu Ahmad lokacin da zai rasu, ko shi ko daga cikin manyan malaman hadisi, ɗaliban shi da suka zo, malamin hadisi ne, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda kalmarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah shiga aljanna. Suka ga to ana son talqini, ka ce ma mamaci ka ce la ilaha illallah. Wasu malamai suka ce kawai ka rinka furta, wasu malamai suka ce ka ce mishi ya ce, duk wanda ka ɗauka. To suka ga malam ne fa wannan shi ke koyar da su, yanzu su ne za su ce kaza. Yana kwance sun ga alama, akwai alamomin fitar rai, akwai alaman jinyan da ake ganewa. Sai ka ji magabata da cewa ausi, in kana da wasiya fa ka faɗi.
Kana da wasiya ka faɗi. Ko yanzu likita zaka ga likitoci suna irin wannan hasashen, ba suna cewa sun san gaibu ba ne. Wani zai ce gaskiya in an sa'a ne wata 6 fa, zai iya ƙasa da haka, zai iya haura haka da kaɗan. Galibi ana samun irin wannan. To shine suka zo kawai suka ga ya za su yi, sai suka rinka asalin wato muzakara na hadisi. Wani ce an Yahya bin Mu'in an ka qala an ba'ana wa qala akhbarana. Kawai sai ya je an zo mai da abincin shi, hobby ɗinsa kenan. Kamar wani ne zaka fara jero 'yan ƙwallon Arsenal da Manchester, ana faɗin lamba 7 zai tuna waye 11, da mai ɗauko ta ta dama da mai ɗauko ta ta hagu. Ko ina ga kamar haka lissafin yake, ko haka ne? Wani kuma ana fara maganar farashin dala za ka je na a hau intanet a duba ta hau ko ta soka, zai sani wace kasuwar zai ci ciki. To shi ma malam kawai da ya ji wannan, Allahu akbar, kawai sai fara duba da suka ce kaza, waye kamata ya zama next, wani hadisi suke so su kawo. Yanzu can ɗin hadisin suke kawowa, ba su zo asalin matanin ba. Kawai sai fara tunanin da suka ce wane wane ɗan Kufa ne, wane ɗan Basra ne, wane, kawai kafin su gama kawai sai gano, sai ya fara murmushi. Wato shi ne suke so su ce mai ya ce hadisin wanda ya ce la ilaha illallah suke so su kawo, amma sai suka mai da shi in form of wata tattaunawa ta ilimi. Kawai sai kalle sai ce yara kenan, sai fara kalmar shahada, kuma aka yi bar musu duniyar. Malam, man asha ala shay mitta alai, duk wanda ya rayu akan wani abu zai mutu akai. Allah ka kashe mu akan da'a, ka raya mu akan da'a. Mu je gaba mu tsaya. Wa yukhiffu huznuhu, sannan kuma bakin cikin mutum zai yi sauƙi, wa hammuhu, da damuwansa. Na'am, wa na'am, ina ne ya naku yake, malam Maruf? Shafi akwai da nazo ai na ce muku can inda ya ce wa idza waqa lil abdi musibatun, yayi wannan asra ko me ake ce mai star ɗin nan, sai ya sauke ƙasa. To bayanan duk wannan star ɗin ne shine ya ci ƙarishen ƙasan shafin can, kuma ya ci wannan shafin na 53. To don haka ba za mu dawo kan shi ba sai darasi na gaba, saboda wata fa'ida ce mai zaman kanta. Sai na je shafi na 54, shine fara da yatma innu qalbuhu. Ya ba ku daidai? Yawwa, to shi nake kai. Idan a can da baya ce ana so da mutum wanda yake cikin jarabawa ya rinka halarto da wancan ayan da muka karanta, wanda ta ce kuma ta yiwu ku ki wani abu ya zamto alkhairi a gare ku, kuma ta yiwu ku so wani abu ya zama sharri a gare ku. Allah shine mafi sani, amma ku ba ku sani ba. Sai ce wa inda idhin. Kun ga wurin? Muna tare? Wa inda idhin, a wannan lokacin da mutum ya tuna wannan ayan, yatma innu qalbuhu, sai zuciyarsa ta natsu. Shine za ku tsallaka ku je can. Wa yansharihu sadruhu, sannan kuma me zuciyarsa za ta buɗe, za ta yi haske. Wa yakhiffu huznuhu, sannan kuma bakin cikinsa zai sakwa-sakwa, wa hammuhu, da kuma damuwar da yake ciki. Wancan na ƙasan matsala ce ya kawo, ce matsaloli ne wanda malam zai magana a kanta, karkasuwan mutane a yayin da musiba ta saukan musu. To in na shige shi a yanzu ba za mu gama shi ba, kuma gaba ce. Shi yasa nake so mu gama wannan bayanin da ta kawo, shi ma gaba ne mai zaman kansa. In mun zo sai mu ɗauki a samun nasu indal masail. Kun fahimci hikima yanzu? Na'am, to mu je. Minti 2 insha Allah zan gama. Malama ta ce qala Sheikh Muhammad ibn Uthaymin, Malam Uthaymin Allah ya ji kansa da rahama ya ce inna iman al-abd, lallai imanin bawa, bi ilmin lahi, na sanin cewa akwai abin da ke faruwa da ilimin Allah, wa hikmatihi, da hikiman Allah. Idan mutum ya san wannan, Allah ya sani kuma da hikima Allah ya haka, yastalzimu at-tama'aninata, zai lizumta wa mutum a koda yaushe za a same shi da natsuwar zuci, a tamma, cikakkiyar natsuwa. Ko lima hakama Allah bihi, na daga abin da Allah ya hukunta masa, min ahkamin kauniya, na daga hukunce hukunce na alkauniya, su ne na nan duniya, kamar rashin lafiyan, kamar da sauransu, wa shar'iyya, da kuma abin da Allah ya hukunta na shari'a, shine umarnin da aka samu mu ko mu bari. Bi suduri zalika an ilmi wa hikmatin, a yayin da mutum ya san cewa bi suduri zalika, waɗannan abubuwan sun taho ne, sun gangaro ne, sun samu ne, sun zo ne An ilmin, daga ilimin Allah, wa hikmatin, da kuma hikimansa. To mutum ya samu wannan ilimin, fa yazulu anhu alqalqu, sai ya zamto kunci, alqalqun nafsi, kunci na zuciya tafi gabarin, ya gushe daga gabarinsa. Wa yashrihu sadruhu, sannan kuma zuciyarsa za ta buɗe ta haske. Yana cikin sharda Aqidatul Wasitiyya da malam ya kawo, mujalladi na 1, shafi na 190 daidai. To insha Allah in mun zo next za mu koma ne na cewa za qalil abdi musibatu, idan musiba ta faru ga bawa, shine sai mu ɗauki masail ɗin da ta kawo a matsayin su ma darasi ne mai zaman kansu, dan za a fi fahimtar su haka insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Ina ga sai mu takaita a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.